Nan zaki?
Eh, dan zan yi.
Nan zaki bi kenan.
Wallahi nan.
In dai nan zaki bi. Wannan hanya. Hanya ce wacce ta ɓaci ta lalace, ta yi ƙaurin suna da 'yan kwanta-kwanta. Da abin da za ka huce da shi ta nan, za su tare ka su karɓe kuyi masu su lakaɗa ma dukan tsiya a nan hanya. In ba Allah ne ya taimake ka ba, dukan ya zama ajali.
Wallahi ka ga fa ban sani ba.
Yawwa, abin da isa na taimake ki, kowa ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Sai kuwa.
To ni aiki na kenan na lada, a nan nake tsayawa.
Kai, Allah ya baka lafiya.
Yawwa, sai da ma mutane aka ce za a yi tunanin a rinka bani wani abu saboda wannan kabu kabu da nake saboda aikin lada. Na ce wallahi saboda Allah nake.
To Allah ya baka.
To kawo jakar taki. Kawo.
Amma na ji daɗi, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Baiwar Allah, aiki nake saboda girman Allah. Sai ki miƙe ta nan. Da abin da kika gani karki ji tsoro. Tunda dai ba jaka a gurinki. Ki huce kanki tsaye, ni kuma zan zago ta nan. Ta wata hanyar da tafi miyagu, ta nan zan biyo.
Shikenan.
Ina da fasa taro, ina da maganin kwarjini, ina da dakakin da kaka, ina da maganin wuka. Kuma na sha maganin bindiga. Jaki ta nan.
To shikenan. Na gode.
Kar gaban karki tsore ta, baiwar Allah.
Ba komai.
In kika karye ko ni ma sai in karye ko sai mu karye ke. Kuma karki fargabar komai da ki.
To shikenan.
Eh.
Kana ina? Na bullo fa. Kana ina? Malam, na bullo fa ban ganka ba. Malam, kana ina? Na bullo. Oh, wannan mutumin kuma haka zai mun? Yanzu da ma yana ɗaya daga cikin 'yan damfarar da ake faɗa a garin nan, ya karɓo min jaka ya ce in zagayo ya gudu. To Allah ya saka min, dama dai ba wani abu bane, kayan kwalliya ne. Allah ya so ma na kwashe kuɗin na ajiye a gida. Da kuɗin ma haka zai yi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.